To fa, Cizo Germany ya yi kaca-kaca da shugabannin Najeriya. Samha ta siya iPhone 17 da kuɗin sata. Labari da ɗume-ɗume a halin yanzu ne fa za ku ji cewa an hangi wani faifan bidiyo da karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu shi ne ke trending, na wannan shahararren ɗan masana'antar TikTok ɗin nan, wato Cizo Germany. A yau ya fito ya bankaɗo wasu manya-manyan sirrika akan mutanen ko kuma dai shugabannin ƙasar Najeriya, inda yake magana akan cewar fa yanzu ya kamata kowane shugaban ƙasa ko kuma dai kowane gwamna na jiha ya kamata fa ya tsaya akan jiharsa domin a samu tsaro, domin kuwa fa wannan ha'ula'i ko kuma dai wannan annoba da ta kusa ta kunno kai na Donald Trump wanda yake so ya tarwatsa Najeriya, ba fata ba muke yi, ya Allah kada ka kawo shi. Inda dai Cizo Germany ya yi ta maganganu. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Akwai wasu manya-manyan ƙasashe da ya kamata a ce Najeriya ta yi signing contract da su, kamar irin su China, North Korea, Russia, Iran na shekara 20-20. Bari ɗan baku labari, kwanakin baya, ina ga kusan wata 9 kenan yanzu, Iran ta yi signing contract da China na shekara 20 akan cewa idan wata ƙasa ta faɗo mata za ta yake ta, za ta taimaka mata, ita ma za ta taimaka mata. Ta koma kuma ta yi signing contract da ina, ta yi signing contract da North Korea akan cewa na shekara 20 idan wata ƙasa ta faɗo wa Iran za ta yaƙe ta, da North Korea za ta shiga mata. Ita ma North Korea in ta faɗa yaƙi da wani ƙasa, Iran ita ma za ta shiga mata. Haka ta yi da ina, da Rasha ma. So Najeriya muna da arzikin da mu ma za mu iya irin wannan abu. Muna da wannan arzikin da za mu yi wannan abu. Ya kamata a ce gwamnatin Najeriya duk arzikin da muke da shi, abin da ya kamata mu yi kenan. Shi ne za ga ba wani ƙasa da ta isa ta zo ta nuna Najeriya yatsa. Ya kamata a ce ya zama ci gaba. Bai kamata a ce in akwai wani bidiyo na wani bawan Allah da aka wani fira da shi, ya kamata in play din wannan bidiyon, domin bai kamata a ce ni kaɗai na ji wannan abu ba. Na san wasu sun ji, wasu ba su ji ba. Ku saurara ka ji, in dai kai ɗan Najeriya ne, ka saurara ka ji wannan bayanin da wannan bawan Allah yake. Zai amfane ka kuma zai amfane ni ma. Don haka mu saurara tare gaba ɗaya. Mu je zuwa.
Da Amerika da Israel abu ɗaya ne. To duk inda suka je ɗin nan ba nasara. Sannan kuma fareti da na soja da makamai da China ta yi a wannan shekarar ya tsoratar da Amerika. Akwai makaman da bata da shi. A yanzu kuma kamfanonin Amerika baki ɗaya masu yin technology rugujewa suke yi saboda suna neman rare earth material. Ita sai na ganin zai amfani da sanctions da tariffs domin ya yi winning din trade war da ke tsakanin shi da China. Ita kuma China ita ke da rare earth, 80% na rare earth na duniya. To a yanzu ɗin nan China ta hana rare earth. Dukkanin kamfanoni masu producing technology, masu aiki da shi a America baki ɗaya yanzu sun shirgita. A yanzu American economy, China tana bin su kuɗi over $35 trillion. Bayan da za a yi su biya. A wannan wata da ya kare, October, akwai ma'aikatan America dubbai da ba su samu albashin su ba. Sannan kuma akwai ma mutumin America, wani billionaire, abokin shi Trump ɗin, wanda ya zo ya bashi kuɗi, ina ga $300 million ne, domin a biya sojoji da ke critical operations. Ta dibi lalacewa da America ta yi. To magana ne na super power tana mutuwa. A yanzu China ta fi karfinta, Rasha ta fi karfinta, North Korea ta fi karfinta, sun nuna mata yatsa bayan da za su yi da ita. To shine take neman ina ne take da ta ƙarfi ita ma domin da samu ta recover. Domin idan kana zama super power sai ka zama cewa babu wanda ya kai ka makami a duniya. Sannan kuma ka zama super power, sannan kuma babu wanda ya kai ƙarfi economy a duniya. To yanzu an fi su economy, an fi su kuma military power. To dole ne za su tafi.
A ganin ku, me yasa shi shugaban Amurka ya amfani da yake so ya amfani da ƙarfin soja fiye da hanyoyin diplomasiya?
Ai yanzu shi is exhausted. Ba magana diplomasiya tsakanin shi da Najeriya. Saboda Najeriya kasa ce mai ikon kanta, sovereign nation ne. Idan yanzu ya ce zai shigo Najeriya ta diplomasiya, to dokokin diplomasiya sun hana sai shigo sai in Najeriya ta amince. Shi kuma ba neman amincewar Najeriya ba yake yi, nema yake ya zo ya ƙara creating, ya widening the chasm. Akwai tsaga da ta faru, tsaga yake son ya ƙara ɓallewa. Akwai wannan abin da ke faruwa tsakanin musulmi da kirista a Najeriya, wanda da ba haka ba ne ba. To yayi amfani da wannan ya ƙara dividing namu, kamar wannan policy nasu na Ingila da ita America. Foreign policy nasu ko yes shine divide and conquer. To sun so su raba ɗan Najeriya, su ƙara raba mu wannan, su deepening the division. Sannan sai su yi sai su taking control. Control of what? Control of our resources. Resources na Najeriya zai iya reviving economy na America. Muna da gold tun daga nan wurin dajin Rugu ɗin nan ya tafi ya kai har Kebbi State. Daga Kebbi State kuma ya tafi ya ɗauki har Lafiyaji, har Kwara State. Wannan da masu mulkin Najeriya yanzu, gwamnonin mu sun san abin da suke yi, ko kuma da sun mai da hankali su ceci ƙasar mu, to ba wani dan Najeriya ko dan arewa da zai je ya bara.
Kuna zargin arziki ne yasa yake barazana amfani da ƙarfin soji, kuma akwai kiristocin da ke cewa tabbas ana kashe kiristocin. Me yasa kamar ba ku amince da abin da su 'yan majalisar dokokin Amurka suka ce ba?
Abin da yasa ba amince da su ba, ba za kuma amince da su ba, saboda Sun dogara ne a rahotannin da suke samu daga individuals, daga kuma private establishments na post estate. Yanzu ɗin nan da a ce gwamnonin Arewa sun haɗu sun fitar da ƙididdiga na mutane nawa aka rasa tsawon shekarun ana ta'addanci, su fitar da ƙididdiga na shanu, dabbobi nawa aka rasa, su fitar da ƙididdiga na kuɗi nawa aka rasa na kuɗin fansa da aka biya, su fitar da ƙididdiga na motoci da mashina da aka rasa wanda aka ƙone saboda dalilin ta'addanci, a ba da shi a matsayin authority ne ta ba da shi a matsayin gwamnoni su ba duniya wannan rahoton, ya zama me? Ya zama abin dogaro. Ko kuma sarakunan Arewa su yi da nasu rahoto irin wannan su bayar, ko malaman Arewa, malaman Najeriya su haɗu su yi da wannan su ba da, ko kuma su a interfaith dialogue tsakanin Muslim da Christians, su zo su zauna su hitar da wannan rahoton su bayar, ya zama abin dogaro. Amma duk ba a yi ba. To rashin yin ɗin nan shi yasa tunan da irin wannan magana. Kuma yanzu burin shi kawai ya auka wa Najeriya. Idan kuma Najeriya ba ta ɗauki mataki ba, ta nemo wanda zai tsoratar da shi, to lallai ko sai ya faru.
Akwai masana a Najeriya da 'yan siyasa. Mun ji Sheikh Ahmad Gumi ya ce ya kamata a yanke alaƙar diplomasiya da ƙasar. Mun ji tsohon gwamnan Kano Rabi'u Musa Kwankwaso yana cewa kamata ya yi Amurka ta taimaka wa Najeriya, ba wai tsoratar da ita ba.
Ba mu buƙatar taimakon su, wancan magana na Kwankwaso. Shi kuma wannan na Sheikh Ahmad Gumi, bai kamata a yanke dangantaka da Amerika ba. Ai Amerika a matsayin na mutanen Amerika ba su suke mana laifi ba. Shi Trump shine ya laifi. To tunda shi ya laifi, shi ke mulki yanzu, zuwa yayi zai tafi. Kada a yanke wannan alaƙa. Abinda kawai za a yi shine idan aka nemo wanda take so, wanda Trump ke tsoro yanzu. Trump ba wanda yake tsoro yanzu sai China.
بخاخ البواسير.
North Korea. Najeriya ta ɗauki federal government ta da delegation yanzu su tafi China, su je su signing defense pact na shekara 20 ma. Najeriya tana da kuɗin da za ta yi wannan da China. Tana da dukiyar da za ta ba China, Najeriya ta kare Najeriya na shekara 20. Ta je Russia ta signing, ta je North Korea ta signing. Dukkanin su nuclear weapons ne. Ina gaya maka yanzu tun daga 17th of October an yi hacking din nuclear program na America. Har yanzu ba su da access. Dole aka yi post na suka ɗauki nuclear weapons ɗin suka ba da ajiya ga Ingila. A yanzu ba su da access na nuclear programs nasu.
Ba kwa ganin kamar barazana ce, domin kila a mika kai bori ya hau, kuma ba lallai a ga sun turo sojojin ba?
Suna iyawa. Ai yanzu na gaya maka, in babbar giwa za ta faɗi, duk abin da ta gama da shi wa. A gane kamar mutum ne ake cewa in ya faɗa ruwa ko takobi ka bashi a maza za yi. To halin da Amerika take ciki kenan. Ta kasa biyan albashi, ta kirkiri a Ukraine, ta ɓata biliyoyin daloli, ta ci bashin China wanda ba ta iya biya yanzu, ta kirkiri ma'aikatinta wanda take ji da su wanda suke yin da technology, baki ɗaya sun rasa material da za su ci gaba da aiki. Sannan ya zo ya kirkira faɗa da abin da ya kirawo bakin haure da wanda ke zaune a Amerika, sai ta kora su, kuma su ne economic power house na America, su ne workforce da ke juya economy na America. In ka kalla da shi da mutanen su ma America faɗa suke yi.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine Samha M Inuwa ta siya iPhone 17 da kuɗin sata. Bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu shine ke trending, na wannan shahararriyar 'yar masana'antar TikTok ɗin nan, wato Samha M Inuwa, inda ta fito fa take bayyana asalin ko kuma dai ta inda ta samo kuɗin nan da ta siya iPhone 17, inda take godewa wannan saurayin nata wanda take ta ikirarin baby baby. To fa ita kaɗai sai yarinya da ta siya iPhone 17 da kuɗinta ko kuma dai da kuɗin saurayinta, inda wasu dai ake ta zargin cewar fa sun je sun ba da wani sassa ne na jikinsu aka ba su wannan iPhone 17, amma Allahu wa alamu. Masu sauraron mu, ba zan dai cika kwar surutu ba, ga dai faifan bidiyon Samha M Inuwa yanda ta buɗe sabuwar iPhone 17 ɗinta. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Yanzu fi sabilillah na zo shagon nan kamar muga 17 ɗin. Samha ta koma 17. Samha ta koma 17. Muga dan muga dan Allah, dan Allah ki bari in gani. A'a, Allahu akbar kabiran. Samha ta koma 17, ta bar joka shege joka. Yana nan yana fama da wata XR customize.
Kai ma hakan ne.
Aha, ba ni na isa real nigga like me. Real nigga like me. Wani riƙe wani wannan ai ko bai gane gidan mu ba zai riƙe iPhone XR ba.
Wallahi ƙarya kake yi.
Ta koma 17 kina.
Na ce.
Kina ji?
Wai wa Wai wa
Na 17. Zai turo. Idan mutane.
Ina na
Kun gani?
Baby, ga waya ta iso. Ka ganta? Bari na buɗe. Zan buɗe ne in tura maka, ba wajen na posting ba ko wani abu. Posting wai ka sabuwar waya. Ka gani? Wannan kalar ta yi kyau ba? Dama na faɗa maka wannan kalar ta fi kyau saboda wancan orange ɗin yayi yawa, yayi yawa. Ya zama kamar gama gari. Shi yasa ba na son ta. Thank you so much. Allah Ubangiji bar mu tare.
To masu sauraron mu, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin ga bitar mahimman kanun su. Kun ga dai yadda Cizo Germany ya yi kace-kace da shugabannin Najeriya, inda har ta kai ta kawo wasu 'yan comment section sun fito suna ta goyon bayan Cizo Germany, inda suke magana akan cewar fa wannan abu da Cizo Germany ya yi ko kuma dai wannan magana da ya yi zai sa kowane gwamna a jiharsa.
Ya tsaya sau da ƙafa domin a zo a tsayar da matsalar tsaro, domin kuwa musamman ma arewacin Najeriya ana fama da wannan tsaro, inda dai misali Katsina, Zamfara da dai sauransu. Gaskiya muna buƙatar addu'ar mutane. Sannan kun ga yadda Samha M Inuwa ta fito ta bayyana ta ya ta samu wannan iPhone 17 da ta siya, inda ta yi dai ta bayyana ba kowa ne ya siya mata ba sai wannan saurayin nata, wanda ba za ta taɓa faɗan sunansa ba, sai dai ta ɗora masa wani suna wanda take kiran shi da baby. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku akan wannan labaru da muka kawo muku? Ku faɗa mana su a comment section. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.